نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sa salati ga Annabi alaihi salatu wassalam. Yawa musulmai, wannan shine darasinmu na farko a cikin karatun wannan sura ta Suratu Saf, wanda a yau muna daren 17 ko? Muna daren 17 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, daidai da 16 ga watan uku suka ce miladiya tana da shekara 2025. Wannan sura wadda ake ce ma Suratu Saf tana ɗaya daga cikin surori Alƙur'ani masu girma, wanda sunan da aka yi saninta da shi shine Suratu Saf, saboda zancen as-saff ɗin ya zo a cikinta. Inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Dan dama yana daga cikin salon da ake sa ma sura suna da shi, ya zamanto abin da aka yi ma sura suna da shi yana a cikin surar. So da yawa za ka samu haka surori Alkur'ani suke. Waɗansu malamai sukan ce mata Suratul Hawariyin, saboda shi ma ya zo a cikin Alkur'ani, wato saboda shi ma ya zo a cikin surar, a ƙarshen surar inda Allah madaukakin sarki yake cewa, kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyina man ansari ila Allah. Haka waɗansu malamai suna ce mata Suratu Isa, surar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, saboda shi ma a ambaci sunan shi a cikin sura ɗin, wa idh qala Isa ibn Maryama, da kuma kama qala Isa ibn Maryam. Wannan sura tana daga cikin surori wanda suke madaniya, wato surorin da suka sauka bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wassalam. Kusan zaka iya cewa wannan shine ittifaƙin malamai, in banda 'yan kaɗan daga cikin malaman da suke ganin cewa sura ce makiya. Abinda wannan sura take karantarwa, akwai ababe na darussa da yawa da ke cikin wannan sura ne. Daga cikin mafi girma, wannan sura tana bayani game da musulmai su zamanto masu taimakon addininsu, masu tsayawa tare da musulunci da bashi kariya. Kamar yadda wannan sura ɗin a ciki akwai ambaton Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ambaton Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da kuma kwaɗaitar da musulmai zuwa ga ayyuka mafi falala da lada, aiki mafi falala da kuma lada. Dalilin da ma yasa surar ta sauka, kamar yadda al-Imam Ahmad ya rawaito cikin Al-Musnad da Tirmidhi cikin Al-Jami', Abdullahi ibn Salam yake cewa mun kasance a cikin wata jama'a daga cikin sabba Annabi alaihi salatu wassalam, suna tattaunawa a tsakaninsu, sai suka ce, da mun san aiki mafi soyuwa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, to da za mu rinka aikata wannan aikin. Wato da mun san irin aikin da shi ne Allah Maɗaukakin sarki ya hiso, to da mun aikata wannan aiki ɗin. Shi ne Allah Maɗaukakin sarki sai ya saukar da wannan sura ta Sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard har zuwa ƙarshenta. Abdullahi ibn Salam yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya karanta musu wannan sura ɗin hatta khatamaha, har sai da ya kammala ta gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Kaga wannan tana daga cikin surorin da suka sauka gaba ɗaya kenan, tun daga farkonta har ƙarshenta. Da haka wannan sura yana daga cikin manya-manya abubuwan da ta zo karantar da musulmai Nuna musu wani ayyuka ne suka hi falala kuma suka hi soyuwa a gurin Allah madaukakin sarki. Allah sai ya ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Allah ya ce sabbaha lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa ya tsarkake Allah madaukakin sarki. Wa huwa al-azizul Hakim, Allah shine Ubangiji mabuwayi, al-hakim, Ubangiji wanda yake mai hikima. Wannan aya abinda take karantar da mu na farko shine cewa abinda yake cikin sammai guda bakwai da abinda yake cikin ƙasa suna yi ma Allah madaukakin sarki tasbihi, wato suna tsarkake Allah madaukakin sarki. At-tasbihu shine at-tanzih, tsarkake Allah madaukakin sarki. Wanda tsarkake Allah madaukakin sarki yana faruwa ne da abu biyu. Na ɗaya, kore aibi daga Allah, kore duk wata tawaya ta zahiri ko ta batini, ƙarama ko babba, daga Allah madaukakin sarki. Saboda Allah madaukakin sarki Ubangiji ne wanda bai da tawaya, bai da naƙasu. Sannan na biyu, kore kamanceceniya tsakanin shi da halittun shi. Da akwai abinda yakan iya zamantowa kamala ga halitta, amma kuma jingina shi ga Allah tawaya ce. Misali kamar aihuwa, kai gare ka ɗan adam ka aihu kamala ce, ka zamanto mai mata kamala ce, amma Allah madaukakin sarki wannan bai dace da girman shi ba, aibi ne ka jingina ma Allah madaukakin sarki wannan. Da haka Allah yake cewa abin da yake cikin sama guda bakwai da abin da yake cikin ƙasa suna tsarkake Allah madaukakin sarki. Sabbaha lillahi ma ɗinnan malamai sukan ce ismu mausul ne, kamar yadda malaman nahawu ke cewa, wanda ma'anar shi shine allazi. Wato sabbaha lillah, ya tsarkake Allah madaukakin sarki abin da yake cikin sammai da abin da yake cikin ƙasa. Wanda shi kuma ismu mausul yana daga cikin lafuzza na al'umum, kalmomi da suke nuna gamewa. Wato sai zamanto ma'anar ayar shi ne duk abin da yake cikin sama guda bakwai na halittu duka kowanne ya tsarkake Allah. Haka duk abin da yake cikin ƙasa gaba ɗaya kowanne ya tsarkake Allah madaukakin sarki. Kinan sai ya zamanto dukkan halittu na sama da dukkan halittu na ƙasa suna yabon Allah madaukakin sarki kuma suna tsarkake Allah madaukakin sarki daga duk wata tawaya. Kamar yadda Allah ya gayi, wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Ba wani abu wanda yake sama ko yake ƙasa face yana tsarkake Allah madaukakin sarki. Sai dai ya zamanto kuɗin ne ba kwa gane salon da wannan abun yake tsarkake Allah ko kuma yadda yake kore ma Allah madaukakin sarki tawaya ko aibu. Sannan su halittu tsarkake Allah madaukakin sarki da za su yi, malamai sukan ce yana da huska biyu. Huska ta farko, tsarkake Allah bilisanil hal ko kuma tsarkake Allah bilisanil maqal. Tsarkake Allah da halshenka. Ɗan adam wanda yake musulmi mumini zai rinka tasbihi, ba mamaki gaje yana subhanallah wa bihamdihi subhanallahi alazim, kaga wannan tasbihi ne. Ba mamaki kaje yana furta waɗansu kalmomi wanda suke tsarkake Allah Maɗaukakin sarki. Haka abin da ya shahi dabbobi, haka abin da ya shahi aljannu, haka abin da ya shahi duwatsu da sauran jamadat, kowanne yana tsarkake Allah da yanayin irin tashi maganar. Saboda Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin mu'jizozin da suka bayyana da gare shi, kamar yadda yake cikin Musnad na Al-Bazzar, cewa tsakkuwa tana tasbihi a cikin hannun shi. Kaga wannan sai nuna me? Ya nuna cewa duwatsu suna tasbihi ga Allah.
Haka Annabi alaihi salatu wassalam yana cewa inni la a'rifu hajaran kana yusallimu alayya bi Makka. Yace ya san wani dutse wanda a lokacin yana Makka dutsen yakan yi mishi sallama. Kenan kaga da halittu, mala'iku, aljannu musulmai da 'yan adam musulmai da sauran halittu, dukkan suna yi ma Allah tasbihi da hali na halshensu ko da irin yarensu, kowanne da irin yaren shi. To kaga wannan nau'i na tasbihi wanda ake yi da halshe ko da irin yaren halitta, kaga kahiri bai yin wannan. Saboda kahirai wanda ba su yi imani da Allah za a jima suna sukar Allah ko suna jingina ma Allah abin da bai dace da shi ba. To amma halinsu, lisanul hali ɗinsu, ko kahiri yanayin shi na halin shi, ba wai halshen shi ba, halittar shi, yanayinta da halinta yana tasbihi ga Allah madaukakin sarki. Saboda waɗannan dalilai da muka karanta, daga ciki akwai umumin wannan aya da kuma waccan ayar da Allah yake cewa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahu. Sannan za ga daga cikin ƙwarazance na Alƙur'ani da balaga ta Alƙur'ani mai girma, a waɗansu surorin za ka ji Allah ya ce sabbaha lillahi ma fi samawati wal ard, kama Alhadid. Kamar wannan surar, sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. A waɗansu surorin kuma sai a ce yusabbihu lillahi. Wato a waɗansu surorin ana aiki ne da fi'ili wanda yake madi, fi'ili wanda ke nuna abun ya faru, ya abku, ya gabata. Ko kuma a waɗansu surorin a aiki da fi'ili madi a ce yusabbihu, ai aiki da fi'ili kai mudari. To menene bambancin su? Malamai sukan ce shi fi'ili madi din zai nuni ne zuwa ga as-thubut wal istiqrar fil madi. Don da Allah ya ce sabbaha, wato wannan fi'ilin yana maka nuni cewa an yi ma Allah tasbihi daga halittu a cikin abin da ya gabata na zamunna, kuma wannan abu ne wanda yake tabbatacce. Amma inda aka yi aiki da mudari'i din, shi kuma ya dullu ala tajaddud wa dawam, yana nuna sabantuwar abun, cewa bai tsaya ba, kuma da maimaituwar shi da dawwamar shi, cewa ba zai tsinke ba. Da haka duka biyu sun faru a baya, ya tabbata halittu sun tsarkake Allah madaukakin sarki, kuma a gaba ma halittu za su ci gaba da tsarkake Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa huwal azizul hakim. Allah shine ubangiji mabuwayi, alhakim, wanda yake mai hikima. Wanda kaga a cikin wannan zaka samu daga cikin sunayen Allah akwai al-azizu, kuma akwai al-hakim, kuma kowane suna daga cikin sunayen yana kumshe da siffa daga cikin siffofin Allah. Al-aziz yana ɗauke da siffa ta al-izza, al-hakim yana ɗauke da siffa ta al-hikma. Allah ubangiji ne wanda yake da buwaya, wanda ya gagari komai, sannan kuma ubangiji ne wanda yake mai hikima. Kuma haɗa sunayen nan guda biyu a wuri guda shi ma kuma wata hikima ce, saboda za ka iya samun wanda yake da izza daga cikin halittu irin ta ɗan adam ko irin ta halitta, buwaya irin ta halitta, amma kuma mutumin baya da hikima. Da haka sai ka isko wannan izzar tashi takan sa shi ya yi wauta saboda baya da hikima. Ko ka samu wanda yana da hikimar amma baya da izza, sai ya zamanto akwai abubuwan da sun yi ƙarhin shi. To Allah sai ya zamanto yana da al'izza wadda ita ce buwaya, sannan kuma yana da alhikma wadda ita ce ƙwarewa da hikima. Wanda malamai sukan ce sunan alhakim yana isar da saƙon ma'anoni guda biyu. Na ɗaya dai yana da alaƙa da alhikmatu, cewa ubangiji ne mai hikima. Duk abin da Allah ya ƙaddara a cikin halittar shi za ka ga hikima a ciki. Duk abin da ya hukunta a shari'a za ka ga hikima a ciki. Sannan kuma suna alhakimu yana da alaƙa da alhukumu, hukunci. To shine kuma in ka ɗauki dokokin Allah da hukunce-hukuncen da yake zartarwa, sai ka samu dukkan su akwai hikima a ciki. Bayan wannan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu. Ila yau sautin nan naka ba ni jin daɗin shi. Ya ayyuhal ladhina amanu, kamar yayi ƙasa. Ya ayyuhal ladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Allah ya ce ya ku wanda kuka yi imani, lima taquluna ma la taf'aluna, Me yasa kuke faɗar abun da ba ku aikatawa? Kabura maqtan inda Allah, abun kyama ya girmama a gurin Allah, wato kyamar ta yi girma a gurin Allah Maɗaukakin sarki, an taqulu ma la taf'alun. Ka huce iyaka kuma yanzu rage shi. Kabura maqtan inda Allah, abun kyamar yayi girma a gurin Allah, an taqulu ma la taf'alun. Na'am, yayi. An taqulu ma la taf'alun, na ku rinka faɗar abin da ba ku aikatawa. Waɗannan ayoyi guda biyu su kuma kira ne ga masu imani, wanda wajibin kowa daga cikin musulmai ya karkatar da kunnen shi ya saurari saƙon da ke cikin waɗannan ayoyi ɗin. Kamar yadda muka gani a karatun Suratul Hujurat, muka ce inda duk aka yi aiki da sunan ya ayyuhal ladzina amanu, to idan abin da za a yi ma umarni da shi, idan abin da za a yi zuwa baya umarni ne na wani aiki, to yana nuna cewa wannan abun yana daga cikin kamalar imani ka aikata shi. In kuma hani ne, to yana nuna cewa wannan abun yana nakasa imaninka, yakan kama imaninka tawaya da matsala. To da haka Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, lima taquluna ma la taf'alun, me yasa kuke aikata abunda, me yasa kuke faɗar abunda ba ku aikatawa? Kabura maqtan inda Allah, kyamar ta girmama a gurin Allah, tunda almaqtu shine me? Shiddatul karaha, kyamar abu da tsanani, wato kyama ta yi tsanani sai a ce almaqtu. Kamar yadda ya zo a cikin waɗansu ayoyi daban-daban na ainihin Alƙur'ani wanda wannan kalmar ta zo. Daga ciki akwai a Suratul Nisa da Allah ya ce wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf innahu kana fahishatan wa maqatan wa sa'a sabila. Kada ku auri abin da iyayenku suka aura, sai dai abin da daman ya riga ya gabata da kuskure da aka yi, saboda yin haka din ya kasance alfasha ce da kuma abun tsana a gurin Allah, kuma hanya ce wadda take ta munana. Kamar yadda Allah ya ce innal ladhina kafaru yunadawna lamaqtullahi akbaru min maqtikum anfusakum iz tud'auna ila al-imani fatakfurun. Wannan ana magana game da ranar tashin kiyama. Allah ya ce lalle waɗanda suka kafirta za a kira su ranar tashin kiyama a ce musu tsanar da Allah ya yi muku ita ce tafi girma sama da yadda ku kuka tsananci kawunanku. Tunda kahiri a gobe ranar tashin kiyama zai tsani kanshi, shi yasa ma zai rinka la'antar ɗan uwan shi, ɗan uwan shi na la'antar shi, su rinka la'antar juna, mutum zai yi tir da kanshi. To shi ne Allah yake ce musu duk yadda kuka tsani kanku, kuka kyamaci kanku, to tsanar da Allah ya yi muku ta yi girma sama da wadda kuka yi ma kanku. To shi ne Allah ya ce kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. Kaga wannan ayar tana nuna haramcin maganarka da aikinka su saba ma juna. Wannan haramun ne a musulunci, ba wai haramun ba kadai, yana daga cikin abin da ke sa Allah ya tsane ka. Ai shi ne hikimar cewa din kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alu. In dai da maganarka da aikinka hannun riga suke, to ka tabbatar kana cikin wanda Allah ya tsana. Wanda kaga wannan a ciki akwai tsawatarwa musamman ga masu ilimi daga cikin musulmai, cewa kada ya zamanto karantarwarka daban, aikinka daban, maganganunka daban, sun saba ma aikinka. Wannan ya daga cikin abin da ya sa magabata daga cikin salaf suke ji ma kansu tsoron wa'azi. Ana rawaitowa daga Ibrahim an-Nakhai yake cewa ayoyi guda uku suka hana shi zama mai wa'azi. Yace aya ta farko, ayar da ke cikin Suratul Baqara, Allah ya ce atamuruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum. Ku yanzu nan Yahudawa kuna yi mutane umarni da alkhairi, amma ku kun manta kawunan ku. Wa antum tatluna alkitab, kuma kuna karanta littafin da Allah ya saukar muku. Afala ta'qiluna, ba za ku yi hankali ba?
Wato ya nuna wannan abun da kuke rishin hankali. Dan bai kamata ka zama hitilar da ke haska ma mutane, kai kuma kana ƙona kanka. Ya ce to wannan aya tana daga cikin ayoyin da suka hana shi zama mai wa'azi. Ya ce sannan aya ta biyu, ayar da take cikin Suratu Hud, wanda Annabi Shu'aib yake cewa mutanen shi: "Wa ma uridu an ukhalifakum ila ma anhaakum anhu", ba na son in saba muku kan abin da nake hana ku, wato ba na son in hana ku abu in dawo kuma ni in aikata shi. Yace aya ta uku shine wannan ayar da Allah yake cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun", da ayar da ta biyo mata baya. Sannan al'ummar musulmai ku sani, duk mutumin da mai karantarwa ne, ko mai wa'azi ne, ko mai huɗuba ne, ko mai da'awa ne, in dai akwai tufka da warwara tsakanin aikinka da maganarka, aikinka da karantarwarka, to da'awarka ba ta samun karbuwa. Me kake tsammani idan ka ce mutane kar su ci haram, kai kuma sai ka danna kuɗin mutane? Lokacin da ka zo kake huɗuba ko wa'azi kana ce a bar cin haram, wanda ka ci kuɗin shi yana gaban ka yana kallon ka, wannan wa'azin ta ina zai shiga a zuciyar shi? Sannan malamai sukan ce wani lokaci a gurin mutane aiki ya yi tasiri sama da magana. Maimakon ka zo ka ce mutane ku yi sadaka fi sabilillah, sai aka ka zage kuɗi kana rabo a aikace, wannan zai yi tasiri a kansu sama da maganar da za ka yi ta baki kawai. Sannan yana daga cikin abun da yake zamantowa ta'addanci akan da'awa, ya zamanto malami ko mai karantarwa bai aiki da abin da yake karantarwa. Ba kuma sunan kaɗai ma za ka ɓata. Idan kana jingina kanka ga sunna ne, su jahilai kallon malaman sunna, duka malaman sunna ga za su rinka kallon su. Daga cikin abin da ni na jarraba na gani ba su ɗaya ba su biyu ba, ɗan adam yana da gaugawar hukunta 'yan adam dalilin kuskuren wani. Ka ɗauki ababin aure, mace ce in dai ta auri namijin da ya gallaza mata, to da sun rabu za ka ga akwai wani kallo na banza da take ma maza, saboda ɗaya cikin maza ya azabta ta. Ganin take duk wasu ɗaya ubansu ɗaya, duka jirgi guda ya kwaso su. Me ya dalili? Sai ta ce hujja ita ta yi auren ta gani. To haka su ma cikin maza wani lokaci za ka samu wani namijin da ya yi aure bai dace ba, to dalilin wannan duk a gurin shi duk mata 'yan wuta ne, duka ba mutanen ƙwarai ba ne. Me ya hujja? Saboda shi ya yi aure bai dace ba. To haka idan aka samu wani malami ya yaudari wani, ba yadda za a yi gobe in dai ba Allah ya tsare wannan mutumin ba, ka zo mai da sunan malanta ya baka abinci, sai ce a shi ya jarraba ya ga malaman nan kuma guda ɗaya ne wai cuce shi. Da haka a gurin shi duk wani malami irin wannan ne. Ko a'a, ya ga mutum da siffa ta addini, ya ganka da hula da babbar riga da gemu da siffa ta kamala, ka cuce shi so ɗaya, to ka ba da mummunan huska ga masu irin wannan siffa ta kamala ne. Duk inda ya ga wani mai irin wannan siffar ba zai yarda da shi ba. To kaga sai ya zamanto lokacin da duk kake aikata irin waɗannan ababen wanda ba su da kyau a matsayinka na mai karantarwa ko a matsayinka na mai da'awa ko a matsayinka na wanda mutane na kallon ka a matsayin madubi, to sai ya zamanto ka ɓata sunanka, ka ɓata sunan da'awar, kuma har waɗanda ba kai ba ma ka yarba musu ƙazamta wadda Allah kaɗai zai iya wanke su daga gare ta. Da haka yana daga cikin miyagun ayyuka. Waɗansu daga cikin malamai suna tattauna me yasa wannan ayar ta sauka. Waɗansu malamai sukan ce masu imani ne suka ce da dai ma a ce an farillanta jihadi, su je su yi yaƙi su yi jihadi. Bayan an farillantar sai waɗansu kuma suka kasa, suka koma raki. Shi da Allah madaukakin sarki yake cewa: "Alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum wa aqimus salata wa atuz zaka." Baka ga waɗannan mutanen da aka ce musu ku riƙe hannayenku daga yaƙi ba, ku dai ku tsayar da sallah ku bayar da zakka. Falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyati Allah aw ashadda khashya. Sai ga su lokacin da aka farillanta musu jihadin da suka nemi a farillanta musu, sai ga su kuma sun koma tsoron mutane kamar yadda ake tsoron Allah ko ma sama da haka. Wa qalu, suka ce: "Rabbana lima katabta alaina alqital." Ce Allah, me yasa ma ka farillanta jihadin nan? Laula akhartana ila ajalin qarib, da dai ma a ce ka jinkirta mu zuwa wani lokaci na daban. Waɗansu malamai suka ce Wannan shine dalilin saukar wannan aya ta ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wadansu malamai suka ce akwai masu zuwa jihadi ne, in suka je suka yi jihadi, in suka dawo sai su rinka yabon kansu da abin da ba su yi ba. Mutum ya ce kahiri adadi kaza ya bige, ko ya cire mawana kaza, ya sara kaza, ya yi kaza, sai yana gayin abubuwan da bai yi ba. Shine wannan ayar ta sauko ce ya ayyuhal ladzina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Wadansu malamai ko suka ce wannan ayar ta sauka ne kan minahikai, wanda cewa ta sauka ne kan minahikai zahirin ayar na kora haka, tunda kaga waɗannan mutanen kirki ne masu imani, sai dai kuskure ne suka yi. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, kaga inda minahikai ne da ba za a kira su ba da ya ayyuhal ladzina amanu. Da haka sahihiyar maganar ayar ta sauka ne akan waɗanda suke musulmai, Allah madaukakin sarki ya ja musu hankali. Bayan wannan sai Allah madaukakin sarki yake cewa inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah madaukakin sarki yuhibbu, yana son alladhina yuqatiluna, wanda suke yaƙi fi sabilihi, a cikin tafarkin Allah, saffan, suna masu yin sahu sahu. Yanzu ga za su yaƙi, za su tsara sahu su saita shi da kyau don su tinkari kahirai. Sai Allah ya ce ka'annahum, in ka gansu kai ka ce su ɗin nan bunyanun, wani gini ne wanda yake marsus, wanda sauran shi na manne ga saura. Irin yadda in ka kalli gini zaka ga bulo ɗin ɗaya yana ƙarfafa ɗaya, guda na manne ga guda, shi ke sa su yi ƙarfi su tabbata a matsayin gini. To Allah yana son masu imani wanda suke yaƙi a cikin wannan hali. Wanda wannan ayar daga cikin kaga sai ta zamanto tana daga cikin ayoyin da ke bayanin waccan tambayar da sahabbai suka yi, wanda muka gani a sababin nuzul din hadisi Abdullahi bin Salam, cewa sahabbai sun zauna suna tattauna tsakaninsu cewa da sun san wani aiki ne Allah ya hiso da sun himmatu da shi. To kaga wannan ayar sai ya zamanto mabudi ce akan ba da amsa kan wannan, cewa daga cikin ayyukan da Allah ya hiso akwai jihadi. Shi yasa ya ce inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Allah yana son waɗanda suke jihadi a cikin tafarkin shi suna masu yin sahu, kai ka ce su ɗin gini ne wanda sauran shi ke manne ga saura. Babu ko shakku jihadi yana ɗaya daga cikin ayyuka na ibada wanda Allah madaukakin sarki yake so sosan gaske. Da haka musulmai masu jihadi ba sa zamantowa ɗaya da musulman da ba su jihadi. La yastawi alqa'iduna min almu'minin ghayru uli ad-darari wal mujahidina fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Masu imani wa'anda ba masu uzuri ba, wanda suka yi zaman su ba su je jihadi ba, ba sa zamantowa ɗaya da masu imanin da suke jihadi da dukiyoyinsu da kawunansu. Faddala Allahu al-mujahidina bi amwalihim wa anfusihim ala al-qa'idina daraja. Allah ya fifitar da masu jihadi da dukiyarsu da kawunansu akan masu imanin da ba su je jihadi suka yi zamansu. Allah ya fifitar da masu jihadi din akan su da daraja. Amma sai ce wa kullan wa'ada Allahu al-husna, kowanne daga cikin su Allah ya musu alƙawalin kyaukyawa. Amma kuma duk da haka wa faddala Allahu al-mujahidina 'ala al-qa'idina ajran 'azima. Allah ya fifitar da masu jihadi akan wanda suka yi zaman su ba su je ba da sakamako wanda yake mai girma. Shi yasa ya zo a cikin hadisi daga Annabi alaihi salatu wassalam, hadisi Abu Hurairah wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Annabi alaihi salatu wassalam, sahabbai suka ce mai ayyul a'mali afdalu, daga cikin ayyuka wanne ne Allah ya hiso? Yace imanun billahi wa rasuli, yi imani da Allah da manzon shi. Kila sai aka ce ma Annabi alaihi salatu wassalam thumma madha, sannan mi ke biyo baya? Qala, ya ce jihadun fi sabilillah, jihadi a cikin tafarkin Allah. Kaga wannan sai nuna cewa jihadi yana ɗaya daga cikin ayyuka masu falala da lada, wanda a yau mutane sun kasu game da jihadi gida uku. Akwai masu jihadin shaidan, shine wanda suke kafirtar da musulmai, su kafirtar da shugabannin musulmai, su ɗauki makami su rinka kashe musulmai, wanda ake kiransu a musulunci da khawarijawa. Nabi alaihi salatu wassalam ya ce yaqtuluna ahlal islam Wa yad'una ahlal awthan, zaka isko su suna kashe musulmai, suna ƙyale mushrikai. To kaga waɗannan suna jihadi na shaidan wanda bai cika ka'ida, wanda ba jihadi ba ne na musulunci. Wannan sunan shi ɓanna, sunan shi ta'addanci. Akwai waɗanda kuma su kuma a gurinsu babu jihadin, suka ce jihadi ya ƙare sam, an rufe ƙofa, kamar sufaye da makamantansu. Su ganin suke jihadi ya ƙare, yanzu abin da ya rage kawai arwalla da wuridi da zikiri shi ne kawai ya rage. Ka ɗauki da dumarka ka zauna ka yi ta ya latifu 3333 kawai shi kenan. To kaga waɗannan kuma yan bid'a ne, sun saba makarantar shari'a game da jihadi kenan. Jama'a ta uku shine jama'ar da ke tsakiya, wanda shine aqidar Ahlus sunnati wal jama'a, cewa jihadi addini ne kuma jihadi ibada ce, amma kuma yana da sharuɗa da ƙa'idodi. Idan ya cika sharuɗan nan da ƙa'idodin nan, ko yaushe ne za a iya yin shi. Tun daga aikowar Annabi alaihi salatu wassalam, daga radda Allah ya ba da izinin jihadi, to ƙofar jihadi na buɗe har tashin kiyama, kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sunan na al-Imam Abi Dawud da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa ƙofar jihadi ba za a ruhe ta ba sai in rana ta bullo daga inda take faɗuwa. Kenan wannan sai nuna cewa akwai jihadi yana nan kuma ba a shaye shi ba, sai dai kuma yana da ƙa'idodi, yana da sharuɗa. Daga cikin ƙa'idodin, ba a jihadi da sunan wata ƙungiya, kamar wani malami ya kawo wata ƙungiya da sunan ɗaliban shi su ce sun ba al'umma izini a je a yi jihadi. A'a, hadisi sahihi daga Annabi alaihi salatu wassalam ya ce al-imamu junnatun yuqatalu min wara'i. Shugaban musulmai shine garkuwar da ake jihadi a bayan shi. Shugaban ƙasarku shine shugaban musulmai. Duk wanda zai jihadi da izinin shi, duk wanda ya yi declaran jihadi ba da izinin shi ba, to ya zamanto ta'addanci, ya taka dokar Allah da shari'a, ba jihadi ba ne na musulunci. Sannan bayan haka, a cikin wannan ayar za mu ga cewa akwai tabbatar da sifatul mahabba ga Allah, cewa daga cikin siffofin Allah, Allah yakan so bayin da suka cancanci ya so su. Shi yasa ya ce inna Allah yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Kaga a ciki akwai tabbatar da cewa Allah yana so. Sannan kuma a cikin wannan akwai yabo ga masu jihadi. Sannan kuma hawarewa a cikin wannan ayar tana nuna ya kamata musulmai kansu ya zama ɗaya, saboda kaga ko a cikin jihadi in ana so a ci nasara sai an zamanto sahu ɗaya, al'umma ɗaya. Amma da za a warwatsu a rarrabu, waɗannan na can, waɗannan na can, guda can, biyu can, to sai ya zamanto yana daga cikin dalilin da zai sa kahirai su yi gaugawar cin nasara akan musulmai. Bayan wannan sai Allah ya ce wa iz qala Musa liqaumihi, ka ambata musu yayin da Annabi Musa yake ce wa mutanen shi, ya qaumi, ya ku mutane na, lima tu'zunani, me yasa wai kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, bayan tabbas kun san cewa ni manzo ne na Allah zuwa gare ku. Allah ya ce falamma zahu, lokacin da Banu Isra'ila suka karkata suka ƙyale shari'ar Allah, azaga Allahu qulubahum, su ma Allah ya karkatar da zukatansu. Wallahu la yahdi alqawmal fasiqin, Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai. Wannan ayar Allah madaukakin sarki yana jan kunnan masu imani daga cikin al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam cewa kada su yi irin abin da Banu Isra'ila suka yi ba Annabi Musa. To dan kada musulmai su yi irin wannan, sai Allah ya ɗauko ƙissar Annabi Isa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sai yake gaya wa musulmai. Sai ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ka ambata ma mutanenka yayin da Annabi Musa yake ce ma mutanen shi, ya ku mutane na, wai me yasa kuke cutar da ni bayan kun san cewa ni manzo ne na Allah zuwa gare ku? Irin wannan ya faru a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Hadisi Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud kai, wanda yake cikin Sahihul Bukhari da Sahihu Muslim. Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa an zo yaƙin Hunain. Da aka zo yaƙi, Annabi alaihi salatu wasalam bayan an samu ganima sai ya zo yana rabawa, ya bai wannan raƙumi 100, ya bai wannan kaza, ya bai wannan kaza, ya bai wannan kaza. Kawai sai ga wani mutum daga cikin jagororin Khawarijawa sai ya miƙe ya ce ma Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce hadhihi qismatun ma urida biha wajhullah. Ya ce wannan rabon da kai ba na Allah ba ne, kuma ba dan Allah kai ba.
Yanzu ya ma huce hukunta zahiri, a'a, har ya ratsa zuciyar annabi, ya leƙa ya gaba dan Allah ya ba, sallallahu alaihi wasallam. Shine sai yake cewa, Abdullahi bin Mas'ud yake cewa, sai na zo na gaya ma annabi alaihi salatu wassalam ga abin da wane yake cewa, ya ce rabon da kai ba adalci a ciki. A wata riwayar ya kalli annabi alaihi salatu wassalam ma daga baya ce ma annabi, i'dil ya Muhammad, ce kai Muhammadu, kai ma mutane adalci. Sai annabi alaihi salatu wassalam yake cewa, rahmatullahi ala Musa, rahamar Allah ta tabbata kai Annabi Musa, laqad uziya, an cutar da shi sama da irin abin da aka yi min ɗin nan, fa sabara, amma kuma duk da haka yi haƙuri. Shi yasa suratul Ahzab Allah ya ce wa musulmai, ya ayyuhal ladhina amanu la takunu kal ladhina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Allah ya ce ma musulmai, ya ku masu imani, kada ku zamanto kamar irin mutanen da suka cutar da Annabi Musa. Bayan sun cutar da shi kuma Allah ya barrantar da shi daga abin da suka cutar da shi din da gare shi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam yana daga cikin annabawan da in kana karanta tarihin su a Qur'ani da kuma sunnar annabi alaihi salatu wassalam zaka tausaya ma Annabi Musa sosai. Allah ya jarrabe shi ne da waɗansu mutane kangararru masu ƙin shi. Yaƙi wa aka zo suka ce, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'iduna. Kace kaga Annabi Musa, ka je da kai da Allah naka ku yaƙi, mu muna nan zaune ba za mu je ba. Suka ce ma Annabi Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Suka ce kai imanin ma an ki, sai Allah ya hito baro baro an gan shi, in ba ga Allah ba za a yi imanin ba. Allah ya tseratar da su daga Fir'auna saboda shirkar da Fir'auna yake da mabiyan Fir'auna a gabansu Allah ya nitsar da Fir'auna. Amma ana tsallakawa suka biyo suka ga waɗansu suna bautar gumaka, suka ce ma Annabi Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, su ma dai ina dai a sa musu wani gunkin da za su bauta ma kamar irin waɗannan. Yace innakum qaumun tajhalun, ku mutane ne masu wauta da jahilci. Ya je ganawa da Allah, kamin ya dawo Samiri ya musu wannan abun nan ya ke cewa ɗan maraƙin, har sun koma suna shirka daga Annabi Musa ya je ya dawo. Da haka sun cutar da shi har ta kai inda ya zo a Sahihul Bukhari, annabi alaihi salatu wassalam yake cewa daga cikin cutar wadda banu Isra'ila suka yi ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, in suna wanka bakin ruwa tsirara kowa yake hita. To kai ko ka san annabin Allah daga cikin annabawa ba zai iya hitowa ya ta tsirara a cikin mutane ba. Da haka Annabi Musa in ya tashi wanka sai ya keɓance gehe sai ya wanka. Suka ce a ban baya da lahiya ne. Suka ce gwaiwa gare shi. An san gwaiwa iko? Suka ce gwaiwa gare shi, wannan ne yasa yake ɓaɓɓoyewa. Haka suke ta yada wannan jita-jitar. Da Allah ya tashi wanke shi, saboda Allah bai son ya bar wani abu game da annabi shi wanda zai zamantowa cikas ga da'awar annabi. Shi da wata rana Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo wanka, sai ya cire tuhon sai ya dora saman dutse yana wanka. Sai Allah ya ma dutsen umarni ya gudu da kayan. Dutsen sai ya gudu da kayan. Annabi Musa ko da ya juya ga dutse ya tafi da kayan shi, yana thawbi ya hajar, thawbi ya hajar, tuha na dutse, tuha na dutse, ya bi shi. Sai da aka zo inda jama'a suka ga Annabi Musa alaihi salatu wassalam, suka ga cewa mutum ne lahiyayye, dutsen sai ya tsaya, ya ɗauki tuhon shi yasa ya bi dutsen da duka. Suka gane cewa a wannan lahiyayye ne, ya ma yi su lahiya, sai dai ɗabi'a ce ta jin kunya da nagarta ke hana shi yayi irin abin da suke. To shi yasa yake ce musu, ya qaumi lima tu'zunani, ya ku mutane na, me yasa kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaikum, kuma tabbas kun san ni annabi ne. Kamar waɗannan wanda sun yarda da annabin ne yake cutar da shi. Kaga su Fir'auna ko sun can su ba ai. Waɗannan wanda suka ce sun yi imanin ne, sun san cewa tabbas manzo ne na Allah. Allah sai ya ce falamma zahu, lokacin da suka karkace, azaga Allahu qulubahum, sai Allah ya karkatar da zukatansu. Wannan aya yana daga cikin ayoyin da duk musulmi ya kamata ya tsaya ya lura da ita. Ka'idar Allah, duk lokacin da ka kauce ma shari'a, ba kai ka zaɓi ka karkace ba, to Allah sai ya ƙara karkatar da kai. Falamma zahu Azagha Allahu qulubahum, lokacin da suka karkace, suka fanɗare, suka bar shiriya, shi ma Allah sai ya ƙara musu ɓata akan ɓatarsu. Da haka malaman sunna ke cewa zunubi yakan janyo zunubi. In ka tsokano zunubi ɗaya ka aikata, to kamar wannan zunubin na farko da ka aikata makulli ne da ka sa ka buɗe makanka ƙofar zunubai su ƙara tunkaro ka. In ka karkace tun da ka zaɓi karkata, to sai Allah ya ƙara karkatar da kai. Wa nuqallibu af'idatahum wa absarahum kama lam yu'minu bihi awwala marra wa nadharuhum fi tughyanihim ya'mahu. Allah ya ce haka za mu rinka jujjuya zukatansu da ganinsu kamar da yadda ba su yi imani da Qur'ani ba a karon farko, ko mu ƙyale su cikin ɗimuwarsu, mu ƙyale su cikin wato ƙetare iyakar suna masu ɗimuwa. Dan haka malamai suke cewa kada mutum ka buɗa ma kanka ƙofar ɓata, kada ka buɗa ma kanka ƙofar laihi. Da ka fara laihi, to Allah zai rinka jarraba ka da sauran laihuka. Ku dubi mutanen Banu Isra'ila, fa bima naqdihim mithaqahum, Allah ya ce la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya. Dalilin alƙawalin da Bani Isra'ila suka warware, alƙawali suka yi tsakaninsu da Allah, suka zo suka warware alƙawali, Allah ya ce ta dalilin wannan mu kuma sai muka tsine musu, sai kuma muka mai da zukatan suka zamanto busassu, aka wayi gari sun zamanto kan gararru. Idan kana so ka zauna lafiya, kar kai sabo. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Zunubi da saban da kake yi shi ke zuwa ya ta toshe zuciyarka har ta kai inda Allah zai yi watsi da kai gaba. Da haka malamai suke cewa zunubi yakan jawo zunubi. Sannan ka lura, in kana so ka fahimci wannan da kyau, duk zunubin da baka taɓa yin shi ba, zaka kana jin tsoron shi kuma kana ganin kwarshinin shi. Amma daga radda kai na farko, to zaka ji tsoron ya rage a zuciyarka. Wannan zai baka damar ka iya samun zaruntar yin shi gobe. To in ka ƙara na biyu, to abun kuma yana ga ƙara sauƙi a gurinka, har ta kai inda mutum bai ma jin nauyin aikata zunubi, har ta kai inda ma kai zai iya kai matakin da zai iya bayyana shi gaban kowa, saboda zuciyar ta riga ta yi tsatsa, ya saba da aikatawa. To wannan yana daga cikin sakamakon da Allah madaukakin sarki yake wa mutum lokacin da kake aikata zunubi. Sai yasa ya ce falamma zaghu azagha Allahu qulubahum wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Allah baya shiryar da mutanen da suke fasikai. Kun ga a nan sai malamai suka ce sakamako biyu Allah ya ma waɗannan mutanen. Na farko, da suka cutar da annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, sannan kuma suka karkata, to sai Allah ya musu abu biyu: sai ya karkatar da zukatansu, sannan kuma ya ƙi shiryar da su. Kenan wannan yana ɗaya daga cikin sakamakon da Allah yake ma duk wani mai cutar da annabawa. Shi yasa so da yawa wanda duk ya shahara da cutar da annabawa, sai ga Allah ya ƙyale shi bai shirewa, saboda cutar da annabawa ɓanna ce mai girma wadda tana bayar da mutane su ƙi bin annabawa. Shi yasa Allah ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shiryar da wayanda suke fasikai ne. Fasikai muka ce, ya ga ce alfisku shine mutum ya tar ƙarƙashin biyayya ta Allah madaukakin sarki. A larabci in Laraba suka ce alfisq shine alkhuruj, hita daga ƙarƙashin biyayya, daga cikin biyayya da ainihin da'a. Ru'ba yana cewa, Ibn al-Ajjaj yana magana game da raƙumman shi, ya ce yahwina fi najdin wa ghauran gha'iran, ya ce fawasiqan an qasdiha jawa'ir. Yana magana game da in suka kamo hanya, in suna gangarawa, yadda sauransu ke kauce ma hanya su hita daga layi da kan tsarin, ya siffanta su da cewa fawasiqan, wato masu hita ne daga ƙarƙashin abin da yake daidai. Da haka idan aka ce alfisk shine alkhuruj an ta'a. To shi fasikanci a musulunci kuma iri biyu ne: akwai fasikanci babba wanda ya yi shi ya hita daga musulunci, akwai fasikanci ƙarami wanda shine zunubin da babba ne amma bai kai ya hidda mutum daga cikin musulunci ba. Sannan da Allah ya ce wallahu la yahdi, Allah baya shiryar da alfasiqin, wanda suke fasikai. Wace shiriya ake nufi ana? Tunda a musulunci shiriya ba kala guda bace.
Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi a cikin Shifa'ul Alil da kuma cikin Bada'i'ul Fawaid, kamin shi malamin Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kamar yadda yake cikin Majmu'ul Fatawa, sukan ce shiriya wadda ta zo a cikin Qur'ani kala huɗu ce. Na ɗaya, sukan ce akwai shiriya wadda ta shahi Allah ya shiryar da bayi zuwa ga abin da zai amfane su, a shiryar da kai zuwa ga abin da zai amfane ka. Kamar yanzu misali in ka ɗauka daga ɗan adam har aljani har dabba, kowa yakan nemi abin da zai gyara mai rayuwar shi, kowa yakan nemi abin da zai amfane shi, ba zai cutar da shi ba. Za ga so da yawa ko dabba, abincin da in ta ci shi zai cutar da ita, in dai ba ta san shi ba asali, galibi ba ta cin shi saboda zai halaka ta. Kamar yadda kai ma a matsayinka na ɗan adam, duk abin da zai cutar da kai ba za ka ci shi ba, sai dai in baka san da shi. Da za a kama guba ba za ka ci ba. To wannan shi ake ce ma hidayatullahi al-khalq ila masalihihim, shiryar wadda Allah ya yi ma bayin shi zuwa ga abin da yake maslaha ce gare su. Shi yasa Allah ya ce sabbih isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa, sai ya ce wallazi qaddara fahada. Shi ne ubangijin da ya kaddara komai kuma ya shiryar da kowace halitta zuwa ga abin da zai amfane da shi ne wallazi qaddara fahada. Shi ya shiryar da halittu zuwa ga abin da zai amfane su. Don abin da yake maslahar ka ce za ka yi ƙoƙarin amfana da ita, abin da yake cuta ce gare ka ba za ka yi ba. Sannan suka ce shiriya ta biyu, akwai shiriyar musulmai, a shiryar da su zuwa ga gidan aljanna, wato ranar tashin kiyama. In ka tashi kana shiga aljanna sai gidanka kai tsaye, ba wanda zai ma kwatance. Saboda haka Allah ya tsara muminai da Allah ya ce wanda suka yi imani suka aikata aiki na gari, yahdihim rabbuhum bi imanihim, ubangijinsu yana shiryar da su zuwa ga imaninsu. Kamar yadda su ma kahirai za ka samu idan ɗayansu ya je wuta kai tsaye sai a gidan shi zai. Su ma Allah yakan shiryar da su zuwa ga shiga jahannama a cikin gidajensu. Wanda ta ce shiriya ta biyu. To shiriya ta uku shine alhidayatul amma, shiriya wadda take ta gaba ɗai, shiriya wadda ta a yi ta a gitta mutum dalili, a shinhiɗa ma dalilai, a yi maka bayanin gaskiya, a ce abu kaza daidai ne saboda dalili kaza, abu kaza ba daidai ba ne saboda hujja kaza. To wannan da musulmai da kahirai kowa yana iya fahimtar wannan karatu. Shi yasa Allah yake cewa Annabi alaihi salatu wassalam, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lalle kai kana shiryarwa zuwa ga tafarki madaidaici. Wato kana bayanin musulunci da hanyar Allah da hujjojinta da bayananta, irin bayanin da mutane in sun shi ka za su gane ka. To sai shiriya ta huɗu shine shiriya wadda take hidayatut tawfiq, shiriya ta dacewa. Na bayan an yi bayanin gaskiyar da hujjojinta da dalilanta, ka fahimce ta, ka gane, yarda da ita a zuciya, ka ɗauka kai aiki. To wannan Allah kaɗai yake da ikonta. Duk yadda ka ƙware wajen iya bayani, kake da fasaha ta magana da zance, baka isa ba ka sa wani ya karɓi gaskiyar ya aiki da ita, aiki ne na Allah. To wannan irin shiriyar hatta annaba ba su da ita. Shi yasa Allah yake ce ma Annabi alaihi salatu wassalam lokacin da ya damu kasantuwar Abu Talib bai musulunta ba, ya ce mishi innaka la tahdi man ahbabta, kai baka shiryar da wanda ka so, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shi yake shiryar da wanda ya ga dama. To nan da Allah ya ce wallahu la yahdi alqawmal fasiqina, wato shiriya yake nuyi ta huɗu, hidayatu at-tawfiq, wato Allah ba zai ƙyale fasikai ba su dace da gaskiya su karɓe ta su je su yi aiki da ita. An fahimci wannan? To bayan wannan sai Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa iz qala Isa ibn Maryama, na'am, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila, Allah ya ce ka ambata musu yayin da Isa dan Maryam yake cewa ya bani Isra'ila, ya ku mutanen Isra'il. Ya ga ce banu Isra'il, ‘'ya'yan Isra'ila kenan. Waye Isra'ilu? Shi ne annabi Yaqub. Ya ku ‘'ya'yan annabi Yaqub, ya ku zuri'ar annabi Yaquba, Yace inni rasulullahi ilaikum, lalle ni manzon Allah ne zuwa gare ku, manzo ne dan aike na Allah zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya min at-taura, ina mai gaskata abin da ya gabace ni wanda ya huce kamin in zo na at-taura, sannan kuma wa mubashiran, kuma zan muku albishiri ma bi rasulin, da wani manzo, ya'ti min ba'di, wanda shi kuma zai zo ne a bayana, ismuhu Ahmadu, wanda sunan shi Ahmad. Allah ya ce falamma ja'ahum bil bayyinat, lokacin da ya zo musu da hujjoji, qalu, suka ce hadha sihrun mubin, suka ce ai wannan sihiri ne wanda yake bayyananne. Wannan ayar akwai ababen darussa da yawa a cikinta. Darasi na farko da za mu samu shine cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗa ne ga Maryam. Ku dubo ta hikima ta Qur'ani, ba wani annabi cikin Qur'ani wanda Allah ya taɓa gayin mahaifin shi ya ce wane ɗan wane ko wane ɗan wance, ko an ka labarin uwar ba a babin kira ba ne, kamar irin su Annabi Musa, a ce ba taɓa cewa Musa Ibnu wane ba, ba taɓa gayi ba, haka dukkan sauran annabawa. Amma shi Annabi Isa, in Allah ya kira shi kuma sai ya gai mahaifiyar shi, sai ya ce Isa ibn Maryam. Kun ga kamar a wannan aya, wa iz qala Isa ibn Maryama, ka tuna musu ko ka ambata musu, ka gaya musu yayin da Isa ɗan Maryam yake ce ma banu Isra'il, inni rasulullahi ilaikum wa ja'alna ibna Maryama wa ummuhu aya, mun sanya ɗan Maryam da mahaifiyar shi a matsayin ayoyi ne na Allah. Me yasa Allah yake jingina Annabi Isa ga Maryam? Dan ka fahimci ɗan Maryam ne ba ɗan Allah ba. Sannan a cikin wannan aya ya ce inni rasulullahi ilaikum, ni manzo ne na Allah zuwa gare ku. Dukkan muminai wanda suka yi imani da Annabi Isa a lokacin da yake da'awa da ma bayan Allah ya ɗauke shi, kan wannan aƙidar su. Daga baya ne da su Bulus suka shigo cikin Kirista, suka shigo cikin addini Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suka canza da'awa ta cewa Annabi Isa bawa ne na Allah, manzo Allah, aka mayar da shi zuwa ga dan Allah. Shi yasa ya ce inni rasulullahi ilaikum, ni manzo ne na Allah a gare ku. Sannan kamin wannan, ya bani Isra'il, ya ku yaya Annabi Yaqub. Wannan sai nuna Annabi Isa ga banu Isra'ila aka aiko shi. Kai ba Gobiri ko ba Are ko ba Sanwaye, baka da alaka da bin shari'ar Annabi Isa. Kamar ko Annabi Isa na raye, yana a cikin mutane a zamanin da aka aiko shi kamin zuwa Annabi alaihi salatu wassalam, kai ba Gobiri ko ba Are, ba gare ka an aiko shi ba. Saboda kai banu Isra'ila ne. Cewa yake ya bani Isra'il, ya ku ƴaƴan Annabi Yaqub. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa wa kana annabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa. Duk wani annabin da Allah ya aiko, ka'ida Allah yana aika shi ne ga mutanen shi. Sai Annabi ya ce wa bu'ithtu ila nasi amma. Shi kuma Annabi alaihi salatu wassalam da Allah ya aiko shi sai ya canza ka'idar, sai ya aika shi ga dukkan halittu gaba ɗaya, wato dukkan 'yan adam gaba ɗaya da dukkan aljannu gaba ɗayansu. Da haka banu Isra'ila manzonsu na ƙarshe da Allah ya aiko, wanda shine cikamakon annabawan banu Isra'il, ba annabta ba gaba ɗaya, cikamakon annabtar banu Isra'il an rubuta da Annabi Isa. Amma annabta ta dukkan al'ummomi gaba ɗaya da aikin annabawa gaba ɗaya an cike ta ne da Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Shi yasa ya ce musu musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura, at-taura da ta gabace ni ina gaskata ta, ba na zo in rusa ta ba ne. Sannan kuma bayan shi yayi musu albishiri da manzon da zai zo, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ya gaya musu cewa akwai annabawan da suka gabace shi, ba rusa su yake ba, akwai kuma wanda zai zo daga baya, shi ma ba rusa shi yake ba. Sannan daga cikin fa'idodin da ya kamata mu gani game da ya bani Isra'il, za ga akwai wanda in suka kalli abin da Yahudawa ke yi sai su rinka la'antar banu, sai su ce Allah ya la'anci banu Isra'il ko Allah ya la'anci Isra'ila. In ka ce Allah ya la'anci Isra'il, waye Isra'il din? Annabi Yaqub. A wannan kuskure ne mai girma. Da ka san mi kake faɗa da ka yi ridda, saboda ba a zagin annabawa.
An fahimta? To haka Banu Isra'ila din ai ba dukansu ba ne lalatattu. Wa'anda Allah ya tsine ma daga cikin su allazina kafaru ne. Lu'ina allazina kafaru min bani Isra'il. Allah an ci waɗanda suka kafirta daga cikin Banu Isra'il, kenan ba dukansu ba. An fahimci wannan? To sannan kuma da ya ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad, kaga yana albishiri ne da Annabi alaihi salatu wassalam wanda zai zo daga baya. To kaga wannan sai nuna cewa Annabi Isa alaihi salatu wassalam yayi albishiri cewa akwai mai zuwa da bayan shi. Kuma wannan yana a cikin Attaura, yana daga cikin Al'injil, yana cikin Injila, kamar yadda Allah yake cewa allazina yattabi'una ar-rasula annabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fi at-taurati wal injil. Su ne wanda suke imani da wannan annabin, wannan manzon wanda bai iya rubutawa da karantawa ba, wanda suke samun shi rubuce indahum a gurinsu fi taurati wal injil, a cikin Attaura da Injila. Jarabawar da Banu Isra'ila suka samu shine littafin sai aka yi ta canza su. Amma ba za ka tambaye kanka ba, waɗannan ayoyin lokacin da suke sauka, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad da allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam, me yasa Banu Isra'ila ba su yi musu ba? Me yasa cikin su ba wanda ya taɓa ɗauko At-Taura ya ce gwada mana sunanka a ciki? Me yasa ba wanda ya taɓa ɗauko Injila a zamanin Annabi ya ce gata, gwada mana sunanka a ciki? Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah har a zamanin shi ce ya ga At-Taurat da akwai suna Annabi a ciki alaihi salatu wasalam, a zamanin Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Amma ga yanzu kullum a canza, a sake, a rubuta, a ƙara, taqdim, ta'khir, hazf wa ziyada. Haka addinin Yahudawa yake da kuma addinin Banu Isra'il. Wa idh qala Isa ibn Maryam ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya. Anan da Allah ya ce, bari mu ga wata fa'ida anan game da cewa Annabi Isa dan Maryam ne ba dan Allah ba ne. Annabi Isa, kamar yadda muka ga a cikin Qur'ani, ko ina idan Allah ya kawo sunan shi, wani lokaci zaka ga yakan jingina shi ga Maryam domin ya nuna cewa mai ɗa ne ga Maryam. Sannan kuma Annabi Isa yana cikin zuri'ar Annabi Ibrahim. Karatun ya zama sabo wataƙila ko yana ko cikin Qur'ani fa. Annabi Isa zuri'a ce daga cikin zuri'ar Annabi Ibrahim ta ɓangaren mahaifiyar shi Maryam. Idan ka je a Suratu Al'an'am, ba Allah ya ce wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi, sai ya ce narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Sai ya ce wa wahabna lahu Ibrahim din, mun bashi Ishaq wa Yaqub, sai ya ce kullan hadaina, sai ya ce wa Nuhan hadaina min qabl, sai ya ce wa min zurriyatihi, wa kenan? Ibrahim. Yana daga cikin zuri'ar shi Dawud wa Sulaiman wa Ayyub wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi al-muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa. Annabi Isa yana cikin zuri'ar Annabi Ibrahim ne alaihi salatu wassalam. Shi yasa ya ce wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin. Wannan dukkan suna daga cikin salihan bayi. Da haka Annabi Isa ba Allah ba ne. Saboda ta yaya za a yi Allah? Abin tambayar, in Allah ne aka aihuwa, yaushe ya zama Allah? Kamin a aihe shi yake Allah, ko bayan an aihe shi yake Allah? In ka ce bayan an aihe shi ya zama Allah, to halitta ba ta rikidewa ta zama Allah. In kuma ka ce kamin a aihe shi yake Allah, to ita wadda ta ɗauke shi da ta aihe shi kamin ya zo duniya, wa ya halice ta? A duk da yake suna da uku cikin ɗaya, ko a ce uku ne amma kuma guda ɗaya. Wannan alisayin Kirista ko in ka ce kai ba gane, sai ce a ba ka iya ganewa saboda ruhi na Kiristancin bai tare da kai. To kaga yanzu za a shiga addinin ka haka, a ce ga wani karatu, kamar yanzu mu musulmai babu da wani karatun da za a ce in ba musulmi ba mai fahimtar shi. A ba gaskiya ba ne kenan, saboda wanda ba musulmi muna son mu ja shi, Duk abin da gare shi cikin musulunci ya kawo, za a koya mai a fahimtar da shi. Amma a ce nan ɗaya ne, nan kuma uku ne, uku ne ɗaya, ɗaya ne uku. In ka ce ba sai a ce ba za ka iya gane saboda baka shiga ba, sai in ka shiga cikin kiristancin za ka iya gane. Wanda wannan bata ce bayyananna wanda take ta rana bayyana. Abu na biyu, wasu daga cikin kiristoci sukan kawo da shubha a nan, su ce an ce wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Suka ce ai Annabi Isa Ahmad ya ce zai zo, bai ce Muhammad ba. To kaga wannan sai mu ce rishin sani ne suka ce ya dare duhu. Yana daga cikin sunaye Annabi alaihi salatu wassalam, sunaye da ke gare shi suna da yawa. Yace ina da sunaye. Na ɗaya ya ce ni ne Muhammad, ya ce ni ne Ahmad, ni ne Almahi allazi yamhu Allahu bi al-kufr, ya ce shine wanda ake share kahirci da shi. Yace wa ana al-hashir, ya ce shine hashiru allazi yuhsharu an-nasu ala qadami, wanda a digadigan shi ake tara mutane. Yace wa ana al-aqib, ni ne annabin da aka cike annabta da shi, bayan shi babu wani sabon annabi da zai zo. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Bukhari da kuma cikin Sahihi na al-Imam Muslim. Ina Annabi alaihi salatu wassalam yana daga cikin sunayen shi Ahmad. Haka a wani hadisin ma yakan ce ana da'watu abi Ibrahim, ya ce ni ne addu'ar mahaifina Ibrahima. Ba ya ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma? Yace to shine wannan addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi wa mutanen Makka. Sannan kuma yake cewa wa bushra Isa, shine albishirin da Annabi Isa yayi. Yace wa ra'at ummi annahu yakhruju minha nurun. Lokacin da aka zo aihuwar shi, mahaifiyar shi ta ga wani haske wanda ya hito daga gare ta, adaa'at lahu, wanda ya haskaka dalilin wannan hasken usuru Sham, gidajen bisa na ƙasar Sham ko kuma na yankin Sham. A wata riwayar usuru Busra min ardi Sham, gidajen bisa na garin Busra da ke cikin yankin Sham. To masu lokacin nan sun ce lokaci yayi, ayar na akwai abubuwan da ba mu kammala ba a kanta. Gobe insha Allah ta'ala za mu dawo kan ayar wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'il. Hadha wa sallallahu wa sallim wa barika ala nabiy wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in.